Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, makallata fina-finan Hausa a duk inda kuke a faɗin duniya. A wannan fim mai suna Zainabu Abu shi ma wata ƙarin nasara ce a gare ni. A duba ga yanayin kamfanin Mai Shadda Global Resources, yin fim mai kyau daman ba sabon abu ne a wajen su. Kusan duk lokacin da muka kawo fim sinima ko muka saki fim a kasuwa, masoya suna turuwa wajen siya da kuma kallon shi. To wannan wata babban nasara ce wadda babu abin da zamu ci Allah subhanahu wataala sai dai mu gode masa, mu ci Allah ubangiji ya ƙara annabi daraja. A fim ɗin Zainabu Abu fim ne wanda yake ɗauke da labari, wanda yake da matuƙar, wanda yake da darasi, yake da faɗakarwa a cikinsa, yake da nishaɗantarwa a cikinsa, tare da daɗaɗɗen waƙoƙi. A saƙon da yake cikin fim ɗin Zainab Abu ba ƙaramin saƙo bane ba. Duba ga yanayin yadda aka ɗauko wata mas'ala wadda take faruwa a cikin al'umma, wanda zaka ga yawanci akwai mutanen da ba su da cikakken tauhidi, ko kuma ba su ma yarda da abin da Allah subhanahu wataala shi yake tsara komai akan ɗan adam ba, ba su yarda Allah shi ne ke tsara komai akan bawansa ba. Da rai da lafiya da mutuwa duk hannun Allah subhanahu wataala yake. Dukkaninmu nan babu wanda ya san lokacin da zai mutu face lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗaukan masa. Ba wanda ya san ranar da zai mutu. To wannan fim mai suna Zainab Abu ya ɗan ɗauki tsokaci akan irin wannan abu. Wasu za su yi tunanin fim ɗin soyayya ne, ai fim ɗin soyayya, fim ɗin soyayya. A kuma za ka ga duk wanda ya zo ya kalli fim ɗin zai gane cewa ba wai iya soyayya bace a fim ɗin, akwai wani saƙo wanda yake da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. A to ni Abubakar Bashir Mai Shadda, a ƙarƙashin kamfanin na Mai Shadda Global Resources, ina gayyatar masoya kallon fina-finan mu da su ci gaba da zuwa kallon wannan fim namu mai suna Zainab Abu, wanda za a ɗauki tsawon sati 3 ana haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a cikin Shoprite. Wannan fim mai suna Zainab Abu, duk wanda ya kalla ba zai taɓa da na sani ba, domin babu da na sani a cikin kallon wannan fim ɗin. A jaruman fim ɗin zan jinjina musu, zan jinjina wa shi daraktan fim ɗin farko kenan, wanda ya gyara labarin kuma ya ba da umarnin fim ɗin, sannan ya fito a matsayin jarumi a ciki. Zan jinjina Umar M Sharif, wanda kusan zan ce a cikin fina-finai na da na saka shi, wannan yana daga cikin fina-finan da ya acting sosai da sosai. Sannan ita kuma jarumar fim ɗin Momee Gombe, wanda wasu mutane suna ganin ai kawai waƙa take yi ko kuma waƙa ta iya, to ba iya haka bane ba. Duk wanda yake so ya ga me Momee Gombe za ta iya yi, ba waƙa kaɗai ta iya yi ba, ta fito a fim, ta yi acting sosai, ta ba da gudunmawa yadda ya kamata ita ma a nata ɓangaren. Waɗannan mutum uku na jinjina musu, haɗa da Madam Dela ta huɗu wacce ta fito a matsayin babarsu. Haƙiƙa sun ba da gudunmawa 100% a cikin fim ɗin nan. Wallahi duk wanda ya kalli fim ɗin nan sai fim ɗin nan ya burge shi. Na gode naku a koda yaushe Abubakar Bashir Mai Shadda. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin kallon fim ɗin Zainabu Abu a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a cikin Shoprite. Ni ne naku a koda yaushe nake ce muku na gode.
Eh, gaskiya ni dai ina zuwa nan gidan kallo, amma ban taɓa ganin fim da ya ƙayatar da ni musamman irin na wannan fim ba. Saboda yadda ya riƙa ni suka yi roshin akan yarinya irin wannan, yadda halin da ƙanin ya shiga ya ban tausayi. So amma ina taimakon ƴan uwana wanda su ga wannan fim ba su zo su ga wannan fim, saboda fim na gaskiya ya mai da nake so. Dan so na gani fa zama kuma zan kuma koma an kuma ganin sa.
Gaskiya fim ɗin Zainabu Abu yayi, kuma akwai abubuwa da yawa wanda na gani ni kaina abun ya ƙara min kamar amin wa'azi ne. Saboda wannan ɗan uwan na ainihin mijinta da ya haƙura ya ban masa aka yi wannan bikin, magana ta dan Allah ya burge ni, dan ba kowa bane ba zai iya yin haka. Sannan kuma da aka zo alƙawarin da ya ɗauka ɗin za a yi, kuma sai aka zo aka samu saɓanin haka, tunda ka san mutuwa da rai da lafiya a hannun Allah suke. Saboda haka sai aka zo ko mutuwar bata yi ba, Allah ya sa kuma abu ya zo ya wuce ba, kuma sai ya zo hankalinsa ya tashi. Ka gane, mahaifiyarsa kuma ta ƙara haƙurantar da shi. Wallahi abin ya burge ni, magana ta dan Allah harka ta yi kyau sosai wallahi.
Gaskiya fim ɗin ya yi kyau sosai, don ya faɗakar sosai, ya wa'azantar da kyau gaskiya, don ya burge ni sosai, na yi nishaɗi sosai wallahi.
Gaskiya abin da na kalla a cikin wannan fim ɗin, ban taɓa tunanin masana'antar Kannywood ta kawo wannan matsayi ba. Ina kira ga masoya makallata fina-finan Hausa da lalle lalle wannan fim ɗin na Zainabu Abu, tabbas Zainabu Abu ne, su garzaya lalle lalle su zo su kalli wannan fim ɗin. Na ji daɗi da aka ce har tsawon sati 2 aka ce za a yi ana kallon wannan fim ɗin. Ni gan nake ma in wata za a yi ana kalla ba fashi, zan iya zuwa ina kallon wannan fim, domin ya faɗakar ta fanni daban-daban wanda bayanansu sun yi kankan, sun yi wanda ba zan iya faɗa a bakina ba, sai dai kun zo. Allah ya ƙara sutura.
To gaskiya fim ɗin Zainabu Abu fim ne gaskiya ya ɗaukaka, fim ne ya yi kyau saboda faɗakarwa ce a ciki.
Gaskiya fim ne mai nishaɗantarwa tare da faɗakarwa, yana ilmantarwa sosai da sosai. Ina fatan wanda ba su zo sun kalla wanda su zo su kalla domin su ilmantu, su faɗakantu da wannan fim ɗin.
Gaskiya na wa jama'a bayani da su zo su kalli wannan fim ɗin, su garzayo, kar su saki a basu labari. So wannan fim ɗin ya faɗakar, ya wa'azantar, ya ilimanta a cikin wannan fim ɗin. Ya ƙunshi abubuwa da yawa, da abin al'ajabi, da abin mamaki, da abin tausayi.
Gaskiya na ji daɗin kallon wannan fim sosai, don ya ƙayatar da mu sosai kuma ya koyar da mu wasu abubuwa da dama.
Game da abubuwa kamar kan soyayya da kan yanayin zamantakewa ka kai da ɗan uwanka. Gaskiya ina kira ga masoya, duk wanda bai kalli wannan fim na Zainab Abu ba, ya gaggawa zuwa nan Ado Bayero Sinima ya zo ya kalli wannan fim domin ya ƙayatar da shi sosai.
A kullum in aka dube yanayi na, idan na zo kallon fim, musamman na Mai Shadda Global Resources, ana gani na cikin annashuwa. Mafiya lokuta ina cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Duk wanda ya gani yanzu zai gani cikin annashuwa, amma raina cike yake da kunci da wasu wasi da na kalli wannan fim. Wato fim ne wanda Bature yake faɗan wata kalma wai ita sacrifice, sadaukarwa. Fim ne da ya yi nuni akan ƙarfi na 'yan uwantaka, ƙarfi akan uwa da 'ya'yanta, da kuma ƙauna da ke tsakanin 'ya a'a uwa da 'ya'ya. Fim ne wanda ya yi magana akan kishi, zafin kishi, ba zan ce cin amana ba. Dole ne Umar M Sharif ya shiga halin da ya shiga. Inda ni ne da abubuwan zai fi haka gaskiya. To amma an daɗe ba a yi fim ɗin da Umar M Sharif ya burge ni irin wannan ba. An daɗe ba a yi fim ɗin da abokina Ali Nuhu ya burge ni irin wannan ba. An daɗe ba a yi fim ɗin da Mai Shadda ya yi producing kamar wannan ba. An daɗe ba a yi fim ɗin da na zo na kalla kamar wannan ba. Sauran bayanai in ka je ka kalla sai ka zo mu dambanta.
Zainabu Abu ya zo da wasu abubuwa masu ƙayatarwa, kuma ya zo da abin da ake kamar wani faɗakarwa. Ma'ana na farko, misali mu ɗauki magana faɗakarwa, shine babu wanda ya isa ya kashe wani ko ya raya wani sai Allah. Babu wanda ya san ran da zai zo duniya, babu wanda ya san ran da zai bar duniya. Duk da an san Allah ya ba likitoci ilimi, to amma ba koyaushe suke shiga hurumin Ubangiji ba. Saboda haka akwai tauhidi a ciki, da kuma yadda ita Zainabu Abu ta yi tauhidin cewa babu mai kashewa sai Allah, babu mai rayawa sai Allah. Kuma Allah ya nuna wa likitoci cewa magana ka gamar ka ce an yadda Allah shi ya ba mu da ilimi, to amma babu wanda ya sai shiga hurumin Ubangiji. A wanda ya bai kalli fim ɗin Zainabu Abu ba, ya zo ya kalla, domin labari ne zaka ga kamar soyayya, amma ba soyayya da soyayyar, amma ba soyayya ce tafiyar da jigon fim ɗin ba. Labari ne na sadaukarwa, na soyayya tsakanin yan uwa, ba wai tsakanin mace da namiji kadai ba. Soyayya tsakanin ɗa da uwa, soyayya tsakanin uwa da 'ya'yanta, da yadda uwa za ta iya yin komai domin ta ceci ɗanta. So Zainabu Abu labari ne mai kyau gaskiya, kuma ya samu suna mai kyau. Zainabu Abu suna ne da yake da daraja da kima a guri na, Zainabu Abu.
To gaskiya abin da ya fi burge ni a ciki kawai irin yadda aka nuna sadaukarwa ta tsakani da Allah tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. At least kuma daga ƙarshe sai ba su duba yanayin da yake ciki ba, ya kamata a ce sun mai halacci daga baya saboda sadaukarwar da ya yi. Sannan kuma an ƙara faɗakar da mutane akan cewa yadda ba wai ba a ce a yadda da likita ba, no, ba haka ba ne ba, amma akwai abin da ba matsayin shi ba ne ba, sai dai hasashe, ba ana tabbatarwa ba. So wannan ma ana so a fahimtar mutane cewa su yadda da Allah ya fi yadda da likita. So shi kawai zai baka magani ne, amma bai san actual ranar lafiyanka ko ranar mutuwanka ba. To kaga ya isar da sako guda biyu kenan: sadaukarwa tsakanin ɗan uwanka, ko da ba ɗan uwanka ba, amma shi wannan za a iya cewa tsakanin ɗan uwanka da ɗan uwa. Sai kuma ta biyu, fahimtar da mutane akan cewa yadda da maganganun likita akan hurumin Ubangiji.
To na farko dai fim ya ƙayatar, na biyu kuma fim ya aika sako. Kuma ko da yake kada mutane su yi tunani kamar na irin ko ana nuna ana discouraging mutane daga likita, a ba haka ba ne. Kusan ko menene na rayuwa, imani da kuma yarda da Allah yana da amfani. So ko da wajen likita ka je ya ce ma kaza ko ya ce ma kana da wani abu, kada ka yi losing hope gaba ɗaya. So ko menene yana nuna kamar jajircewa da wasu abubuwa. Kuma in ka duba akwai nishadantarwa, akwai ilmantarwa, sannan kuma akwai saƙonni iri-iri wanda ya zo da shi na zamani, wanda abu ne da yake faruwa kusan ko da yaushe, abu ne na yau da kullum da yake faruwa da ni da kai da kuma waye. Saboda haka ya ƙayatar sosai, kuma irin wannan fina-finan ake so a dinga yi.
Gaskiya dai a Zainabu Abu na ga abin da nake zato. Tunda na ga daraktan, na ga producer, kuma na ga wanda ya rubuta labarin, kawai na san ba zan yi asarar kuɗi na ba. Labari ne wanda ya zo da darasi A zamantakewar rayuwa da kuma 'yan uwantaka tsakanin 'yan uwa da biyayya ga mahaifa da kuma sadaukarwa. Akwai abubuwa da yawa a cikin Zainabu Abu waɗanda in ka kalla kai amfani da su a rayuwa za ka ci nasara.
A'a, gaskiya ba zan iya faɗa ba, ba abin da ya fi burge ni illa abin da ya fi kuntata min rai, saboda ana kallon fim ɗin gaskiya ban gaya wa iyayena ba ina yin kuka. Ban gaya wa abba na ba ina yin kuka.
To me abin da ya baki tausayi har ya sa ki kuka?
Inda ake cewa zai bar garin, kuma inda take cewa zai bar ƙasan gabaki ɗaya, nan ne yake ban tausayi.
To dai abin da zan ce akan Zainabu Abu shine fim ɗin nan ya faɗakar kuma ya ƙayatar. Kamar yadda abin da ya bani jin daɗi, kamar yadda ƙani ya sadaukar da soyayyarsa don yayansa. Wannan abin ya yi matuƙar burge ni. Sannan kuma mutanen da suke cewa lokacin mutum kamar lokacinsa, irin wa'adinsa ya ƙare, to sani cewa Allah ne kaɗai yake yankewa mutum numfashi. Babu wanda ya isa ya cewa wani yau kwanansa ya ƙare ko kuma yau zai mutu. A cikin ikon Ubangiji sai kaga in lokacinsa bai yi ba kawai hasashe kai kuma ba zai tabbata ba. Waɗanda ba su kalla ba su zo su kalla domin su ilmantu kuma su faɗa karatu. Fim ɗin nan ya nishaɗantar da ni sosai.
Gaskiya fim ɗin Zainabu Abu ya ilmantar, ya wa'azantar sosai yadda ya kamata. So gaskiya ina kira da wanda ba su kalli fim ɗin Zainabu Abu ba da su zo su gani, domin fim ɗin nan gaskiya ya ƙayatar sosai da sosai.
So alhamdulillah, fim ya yi kyau duba ga wani abu aka zakulo wanda yake nuna tawakkali cewa Allah shi ke komai, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Kuma aka yi amfani da dama aka ba wa Alƙur'ani fifiko akan dukkan wani magani, kamar yadda hakan ya kamata dama ya zama. Wanda bai kalla ba ya kamata ya zo ya kalla, saboda akwai nishaɗi, akwai kuma faɗakarwa.
Assalamu alaikum jama'a. Ina son wanda bai zo ya kalli wannan fim ɗin na Zainabu Abu to ya zo ya kalle shi, saboda idan ma na ce zan baka labarin abin da yake cikin wannan fim ɗin, ai zan taƙaice maka fim ɗin ne. Amma ka zo ka gani da idonka, ka ga abin da zai ƙayatar da kai, ka zo ka ga wannan fim ɗin na Zainabu Abu. Ina ga wanda fa bai zo ba ya zo ya kalle shi, ko a tallan da za ku ga ana sawa, ku ga ɗan yanka aka sa wannan abubuwan da yake abin mamaki. Amma abin da ya sa ina so wanda bai kalla ba ya zo ya kalla.
Gaskiya fim ɗin Zainabu Abu wallahi ya burge ni, saboda na kalle shi ya nishaɗantar da ni sosai da sosai. Wallahi na ji daɗin kallonsa. Ina mai kira ga duk wanda bai kalli wannan fim ɗin ba, Zainabu Abu, gaskiya ya garzo ya kalli fim ɗin nan, saboda ya nishaɗantar, ya burge ni sosai da sosai wallahi.
Fim ne Zainabu Abu gaskiya ya ƙunshi darussa da dama sosai. Akwai wa'azantarwa sosai a cikin fim ɗin Zainabu Abu. Sannan kuma akwai abar tausayi, sannan kuma akwai abun tausayawa wasu daga cikin jama'a, sannan mun samu wa'azantuwa da yawa akan fim ɗin Zainabu Abu. Gaskiya mu mun yi farin ciki, mu magoya bayan wannan fim mai kallon wannan fina-finai din, gaskiya mun ji daɗi, sannan kuma mun yi farin ciki. Mun samu darussa da dama daban-daban, akwai ma wanda ba za a iya faɗin su ba, saboda ka ji abin kawai ya riga ya rabu jikinka ne.
A gaskiya fim ya burge ni, musamman artist da aka yi wasa da su. Sannan yadda na saba kallon fim na Hausa, gaskiya wannan sigarsa ya canza tsakani da Allah, saboda yadda aka ɗauko pattern ɗin fim ɗin kwata-kwata ya bambanta da sauran fina-finan da na kalla a baya. Ina kira ga 'yan kallo wanda ba samu sun kalla fim ɗin nan ba su yi ƙoƙari su zo su kalla, don wannan fim ɗin pattern ɗin shi is quite different da yanayin fina-finan da muka ake bugawa ake yin su a baya, tsakani da Allah.